Su a matsayin halittattun shugabannin jam'iyyar APC. Lokacin shugabannin saboda haka ga sako na guda uku. Amma ayoyi ne guda biyu na Alƙur'ani da Allah saurara. Ayoyi ne guda biyu tagwayen juna zan karanto. Aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Nisa'i aya ta 57 yake cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha ya'murukum bil 'adl. Wato yana kira ga al'umma. Wannan kira aka ce shugabanni yake yi wa. Ku shugabanni da za a rantsar yau, Allah ya kira ku, ya ɗora muku nauyi, ya tabbatar muku da wannan amana. Ya ce, in za ku ba da amana, to ku ba da amana ala ahliha. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl. In za ku yi hukunci a tsakanin mutane, to ku yi hukunci cikin adalci. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi. Madalla da Allah yake yin irin wannan wa'azi. Saboda haka shugabannin jam'iyya na mazaɓu da za a ƙaddamar da ku a yau, ko shugabanni ne, Allah ya umarce ku, kuma ya tilasta muku ku yi adalci, kada ku bari son zuciya ya zama shi ne jagoranku a ran da za ku yanke hukunci. Duk wanda son zuciyarku ya zama jagora, za ku kwana cikin takaici, za ku kwana cikin baƙin ciki. Mabiya kuma, sako na biyu, mabiya, a aya ta 58, Allah ya ce,